Faɗakarwa abu ne mai kyau, abu ne mai matuƙar muhimmanci. Karantar da al'umma addini, faɗakar da su, dole sai da wannan sannan gari zai kyau. In babu wannan gari ba zai kyau. Da haka dole a samu malamai masu jin tsoron Allah, masu ƙoƙarin juriya da karantarwa da wa'azantarwa. Duk abin da za su fuskanta na wahala, su tuna cewa suna cin gadon annabta ne. Ladan da Allah ya musu tattali a gobe kiyama ba gangani ba ne. Dama in dai za ka yi wa'azi, ba yadda za a yi ji daɗi, sai fa in ka ji daɗin to kuma zuwa yi, amma dai ba dan hanyar su suke jawo jin daɗin ba. In za ka yi wa'azi, ba yadda za a yi a soka. In ka ga an soka, faruwa sai Allah ya so ya karrama ka aka soka din. Amma shi wa'azin baya jawo a soka, sai dai jawo a tsane ka. Gwargwadon yadda zaka tsage gaskiya, gwargwadon yadda za a tsane ka. Kuma wanda za su kowa tsane ka su ne mala'u. Wa kazalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha. Idan an ce mala'u, wanda kuɗin su yafi na sauran yawa, mulkin su yafi na sauran yawa, mukamin su yafi na sauran yawa, fada a jin su sauran yawa, da wahala mai wa'azi ya samu goyon bayan dukkanin mala'u. Ya iya samun goyon bayan wani ɓangare na mala'u, sauran ko ba su. To kuma duk waɗanda suke mala'u, saboda kuɗi da mulki da faɗa a ji da ake da su, suna yi wa mutane dama sai mutum ya kasa faɗa musu gaskiya. Sai in Allah ya arzuta shi da taurarriyar zuciya, wanda idan zai yi abin nan, idan zai faɗi magana kawai sai yi ƙoƙari ya zama makafan minti 5. Ka san shi makaho, saboda idan sa rufe yake baya ganin kowa, sai ake gani, baya jin kunya cikin komai. Idan ya so bayan ya faɗa ya buɗe idan ko ba haka ba,